Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Pi Network. A yanzu dai Pi Network kowa ya sani cewar Pi Network ya tabbata gaskiya, babu tantama a ciki, amma wani bayani da muka kunso muku shine daga manyanmu, wato suna ta magana akan passphrase, wato wallet ɗinka. Kamar yadda kuke gani a nan gurin shine idan ka danna wallet ɗinka, wato idan ka danna wannan gurin, wato na wallet, idan ka danna shi nan wajen, kana danna shi zai buɗe maka, sannan kuma zai kai ka wallet ɗinka. Zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka shine cewar za ka je ka ɗauko passphrase naka ka saka a ciki. Idan kuma baka da passphrase, abin da za ka yi shine sai ka sauko daga nan ƙasa. Kana saukowa nan ƙasa, abin da za ka yi, kana saukowa nan ƙasa shine sai ka danna wannan gurin. Idan baka da passphrase naka na wannan, sai ka danna wannan wajen. Kana danna shi, you can reset your wallet, wato ma'ana za ka buɗe, ka taɓa buɗewa ko a baya. Shine abin da za ka yi. Kana danna gurin zai sa ka je ka buɗe sabon wallet. Ma'ana wannan abin da yake nuna shine passphrase da ake ta magana, ku kiyaye shi, abu ne mai muhimmanci kuma abu ne mai matuƙar amfani a ko'ina. Kaga zai kawo ka inda za a ce wato generate your wallet address, kamar yadda kuke kallo gashi nan. Ma'ana za ka generating ɗin sabon wallet. To bayan ka danna shi, ka yi generating ɗin sabon wallet ɗinka, wato wannan shi za ka tafi da shi ka je ka saka a ɓangaren Pi Network ɗinka. Idan ya ma generating ɗin passphrase sababbi, wato ya baka wannan passphrase ɗin, shine abin da wasu manya suke magana kan cewar a kiyaye su. Kamar yadda ka san cewa Trust Wallet ɗinka idan passphrase ɗinka ya ɓata, har abada wallet ɗin nan ta tafi. Ta haka zalika ita ma wannan wallet ɗin, in dai ka sake ka rasa wannan passphrase ɗin, to kusan ka rasa komai da komai. Ga wajen kuma sa fingerprint kuma za ka iya amfani da shi shi ma. Wannan da kuke kallo shine passphrase ɗin. Wannan gashi nan gaba ɗaya shine passphrase ɗin, wanda duk inda ka je ka saka shi yana nan yana zaune, kuma an fi so ka kiyaye shi, ka je ka rubuta shi. Shine abin da wasu manya suke ta magana a yanzu. Kuma shine abin da ya kamata mutane su kiyaye domin abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bari mu sa muku irin bayanan da suka yi daga ciki kaɗan, sai ku ɗan saurara ku ji irin abubuwan da suke tattaunawa akan wannan passphrase ɗin.
To gaskiya mutane suna ta murna, farin ciki, waɗanda suka bar mining sun dawo, waɗanda suka yi sun ƙara effort. Jama'a kowa na farin ciki, za mu shiga mainnet, za mu shiga mainnet. To wai menene mainnet? Menene mainnet? Wallahi 'yan uwa, muna so ku natsu ku fahimci menene blockchain technology. Wato mutanen nan core team da kuke gani ba sa so ka zarge su da ko misƙala zarrati, ko laifi, ko da misƙala zarrati ba kotun ba ta son, ba sa so ka zarge su da shi. Yasa suka ce in aka zo immigration zuwa mainnet, kai da kanka za ka danna wani malaci zai ce maka you zai malatsin idan ka danna shi zai tambaye ka, ka shirya zuwa mainnet? In ka ce ka shirya, kana danna shi zai ce maka confirm, ka tabbatar da ka shirya kayayyakinka zuwa mainnet. Idan ka ce ka shirya, to ɗan uwa, ga wani hanzari ba gudu ba. Dan Allah da Annabi, roƙon da zan yi muku, ba na so mutum a ce ya yi asaran kayayyakinsa na zuwa mainnet. Abin da ake nufi da mainnet, ɗan uwa, an ce da hasara wai ƙara ka zama ba ƙauye, ƙara ƙauyenci. Abin da nake so ku gane shine in aka zo aka tabbatar da an sake wannan update ɗin na ka taɓa, domin ba core team za su kai ka mainnet ba, su za su sake wani update, za su saka maka wani malaci, za su sake maka a kan dashboard ɗinka na profile, za su ce maka idan ka taɓa now za ka yi migrating zuwa mainnet. To abin da nake so ku fahimta shine idan ka gan shi, to ka zama kamar ba ƙauye, sai ka nemi passphrase ɗinka na wallet ɗinka, sai ka sake taɓa wallet ɗin nan, sai ka sake danna passphrase ɗinka, ka tabbatar da wallet ɗin nan ya buɗu successfully. To idan ka tabbatar da wallet ɗinka ya buɗu, har wa yau ka zama kaman ba ƙauye, sai ka samu wani abokinka ya baka wallet address ɗin shi, sai ka tura mai Pi ɗinka na testnet. In ya shiga, ka tabbatar da ya shiga, shi ma sai ka tura mai wallet address ɗinka, sai ya turo maka. Ka tabbatar da lalle wallet ɗin nan naka tabbat tabbat shi kai confirming a mainnet checklist ɗin na mainnet. Ka tabbatar da wallet ɗin nan naka ka kakkaɓe shi, Ka goggoge shi, ka shashshare shi, ka tabbatar da wallet ɗinka baka da matsala, to sai ka danna ka tafi, sai ka ce musu yanzu kan ka shirya zuwa mainnet. To kana dannawa za su tura maka coin ɗinka, za a maka pushing ɗin coins ɗin zuwa wannan wallet ɗin da ke cikin checklist ɗin mainnet, shi za a tura coins ɗinka a ciki. To dokoki na farko, Pi Network ba ta ma'amala da under 18 years. Shi yasa suke cewa ko KYC sun ce akwai lokacin za a sake KYC na under 18 years, amma ba yanzu. Kun san mai dalili? Dalilin haka shine blockchain technology, ma'ana hankalinka alƙalinka, hankalinka alƙalinka. Wallahi summa tallahi, abinda ake nufi da hankalinka alƙalinka, in ka je baka tabbatar da lahiyan wallet ɗinka ba, baka tabbatar da lahiyan passphrase ɗinka ba, baka tabbatar da lahiyan keys ɗinka ba, ka danna immigration zuwa mainnet, suka tura maka coins ɗinka zuwa mainnet, wallahi ka ce za ka yi restarting password ɗinka, to mining ɗin da ka yi, ina mai tabbatar maka ya je ga banza. Za ka yi asarar da ba a taɓa yin tarihinta a rayuwa ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, baka da kuma access da Pi Network har abada, domin kai dai da kai KYC aka maka approving har kai immigration zuwa mainnet, baka taɓa buɗe wani account na Pi Network, kuma baka taɓa sake buɗe shi. Don haka, don Allah, 'yan uwa da abokan arziki, passphrase, passphrase, wallet, resetting password kafin ka je mainnet, kafin ka taɓa malacin nan zuwa mainnet kake da dama haka. Wallahi idan ka taɓa madannin nan zuwa mainnet, wannan dama ta ƙare maka. Za su tura coins ɗinka ne kawai zuwa ainihin wallet address ɗin nan da ka sa musu a cikin checklist ɗin mainnet. Babu wani customer care da za ka kira bancin kayi dambala, ka danna ka ce ka shirya zuwa mainnet, ka tura kayanka, alhali kana da ƙaunani a wallet ɗinka, baka tabbatar da passphrase ɗinka ba, baka goge su ba, baka kakkaɓe su ba, baka share su ba, kawai ka tura, wasu ƙaya muya sun bi ka, sun riƙe maka coins ɗinka bakin hanya, ka ce ai enemy of progress sun bi ka, maƙiyanku na ƙauyen ka ne suke hana maka arziki. Kai ne wanda ka hana kanka arziki da kanka da kanka. Shawara ce wannan mai kyau wanda ya dace kowane yanzu hankalin shi ya koma akan passphrase, akan passphrase, akan passphrase. Wallet ɗinka, wallahi wallet ɗin nan ku ɗauke shi tamkar rayuwanku, ku ɗauke shi tamkar rayuwanku, kada ku yi wasa da wallet. Ina fata kuna fahimta na. Babu chatroom ɗin da zaka shiga ka ce wai ka manta da wallet address ɗinka, an turo maka mainnet ɗinka, ka yi resetting password, ina coin ɗinka? Babu wannan chatroom, babu shi. Babu chatroom, babu customer care representative, babu wani admin ɗin zaka kira ka walshe shi gaban zagashi wannan, babu wannan admin ɗin da zai taimake ka. Don haka ina so ku gane, yanzu muke da daman gaya muku abin da kenan gaskiya. Nan zuwa gaba kaɗan, abin da kuma muke so mutum ya kira mu ya ce muna shi ya sayi mota kaza, ga ta nan hoton ta, turo mana cikin group, mu ce congratulation. Wannan gidan na sai shi, mutum ya turo mana cikin group, mu ce mashi congratulation. Wannan matan na aure ta, ko ba mu saka turo mana hoton ta, ka turo mana invitation code ɗinka, za mu ce maka congratulation. Wannan hili na saye shi ina gina, mu ce maka congratulation. Abinda kawai muke so, ko mu ji wannan yana Ingila yana karatu, mu ce mishi congratulation. Ba ma so mu ji wani matsala bayan mainnet. Dun girman Allah ku goge account ɗinku, ku gyara shi. Ba mu son wani matsala bayan mainnet. Ƴan uwa da abokan arziki, dan Allah ku share ɗin voice ɗin nan ya kai ga kowa ya saurara ya ji dokokin zuwa mainnet. Babu kaman wallet address, babu kaman passphrase. Babbar doka ta zuwa mainnet, babu kaman passphrase. Wallahi ku gyara passphrase ɗinku. Muna ma kowa fatan alkhairi. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Sako daga mai gidanmu UI Academic, ya ce a faɗa ma kowa passphrase.